Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ilimin geology ilimi ne wanda yake bincike akan abin da ya shafi wato ainihin tabakat, hawa-hawa na ita al'ard na ƙasa, da kuma abin da ya shafi duwatsu, da abin da ya shafi yanabe, wato maɓuɓɓugai na ruwa, da kuma abin da ya shafi ƙoramai. Akwai wani ilimin daban ana ce masa ilmu harakatil jau, shi kuma ilimi ne da yake bincike akan abin da ya shafi yadda motsi, wato haraka, yadda iska take, da kuma abin da ya shafi giragizai, da kuma abin da ya shafi saukar ruwan sama da dai makamantan haka. Idan muka yi bincike sosai akan waɗannan ilimummuka, sai mu ga cewa tun can sama da shekara 1000 Imam Ali alaihi salam, ƙofar ilimin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya yi bayani wanda malamai suka gano zurfin wannan bayanin nasa cewa lallai tushe ne da kuma rukunai ne na waɗannan ilimin maka. Lallai kam haka ne, saboda ai manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Imam Ali shine ƙofar ilimi, birnin ilimin kuma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Asalin wannan ƙasa da muke magana al'ard, wato ilimin geology da yake magana akan yaya ita wannan ƙasa ta samu, ya ta bunƙasa, ya ta faɗaɗa, za mu ga cewa tuntuni Imam Ali ya yi nuni akan wannan abun. Masana suna magana cewa ƙasar nan ta yi shekaru sama da miliyan, ko kuma ma a'a miliyoyi, ko kuma ma a'a biliyoyin shekaru. Imam Ali alaihi salam a cikin bayaninsa za mu ga a cikin huɗubobi irin nasa akwai huɗuba da yake faɗa a cikin Nahjul Balaga, wacce za mu yi ishara akan wannan maƙɗa ɗin da yake magana. Malaman nan suke magana cewa ai idan muka kalli ƙasa yadda ta fara tun daga ainihin ƙwansan ƙasa ɗin, kamar abin da suke ce masa wato ƙishrul ard, wato ɓawo ko kuma ƙwanso na ita wannan ƙasa, da yadda ta buɗe, ta fara buɗewa, wanda muna da wasu ruwayoyi da suke cewa ai asalin gurin da ya buɗe shine Makka. Wannan shine ainihin markaz santa ta ita wannan ƙasa, wato wannan alkaukabul ardi, wannan tauraro na ƙasa da muke rayuwa a kansa. Sannan kuma abinda malamai suke faɗa cewa bayan ita wannan ƙasar ta buɗe ta shimfiɗu, to abubuwan da suke masu nauyi sai suka yi ƙasa, abubuwan da kuma suke marasa nauyi suka yi sama, kamar yashi, kamar ainihin ita wannan gari na ƙasar da muke gani. Sannan kuma bayan haka za mu ga yaya aka yi ƙasa ta ci gaba har ƙoramai suka bayyana, har kududdufai suka bayyana, har koguna suka bayyana, har maɓuɓɓugai na ruwa suka bayyana. Kuma yaya aka yi muka ga a sama wato abin da ya shafi hadari da girgije shi kuma yana sama, abin da ya shafi abubuwa masu nauyi kamar su ƙasa da waye, su kuma waɗanda suka fi wancan yanayin su ba irin wancan ba, su kuma suna ƙasa, shi girgije yana sama. Sannan a ƙasa ɗin abubuwan da suka fi nauyi su kuma suna can ƙasa. A ciki sai mu ga cewa a yaya aka yi ita wannan ƙasar ta zama na wasu guraren da duwatsu, wasu guraren da tsandauri. Imam Ali alaihi salam a cikin huɗuba a Nahjul Balaga ya yi ishara zuwa wani wato huɗuba ta 184, wanda yake magana wato ake magana huɗubarsa a cikin ainihin halittar ƙasa. Ya yi ishara da wasu kalmomi akan wannan ilimi, inda yake cewa bayan ya yi godiya ga Allah, yana cikin godiya ga Allah yake cewa an sha'al arda fa amsaka. Allah ya ƙirƙiri ita wannan ƙasa sai ya riƙe ta. Allahu akbar. Min ghairi ishtigalin, ba tare da riƙe ta ɗin ya shagaltar da shi ba. In abin mu ba da misali ne irin na mutane, Za mu ga cewa da wani mutum zai zo ya ɗau wani abu mai nauyi, to nauyin abin nan zai dame shi, zai ɗauke masa hankali. Ce to shi Allah ba jiki ba ne, ikon Allah ba irin wannan ba ne. Don haka da ya riƙe ita wannan ƙasa, babu wani abu da ya shagaltar da shi. Sannan Imam Ali alaihi salam yake cewa wa arsaha ai auqafaha, Allahu akbar, wa arsaha min ghairi qararin. Allah ya tsaye da ƙasa, amma fa ba guri ɗaya take ba. Kai. Wannan ita ce nazariya daga cikin wannan nazariya wasu malamai suke cewa wannan nazariya na cewa ita wannan ƙasa ɗin ita kanta ƙwallo kaman ƙwallo take, tana kewayawa, tana juya, tana motsi, tana motsi. To shine yake cewa wa arsaha, ainihi ya tsaye da ita, amma min gairi ƙararin, ba kawai tana tsaye ne a guri ɗaya ba. Allahu akbar. Wa aqamaha bighairi qawa'im. Allah ya miƙar da ita wannan duniya, ya miƙar da ita wannan ƙasa, amma fa ba wasu wato ainihin ƙafafuwa ne da ita ba. Sannan wa rafa'aha, ya ɗaukaka ta bighairi da'aim, ba tare da turaku ba. Ya ci gaba da cewa wa hassanaha min al-awadi wal i'wijaj. Allah ta'ala ya tsare duniyan nan ba za ta karkace ba. Al'awad da i'wijaj suka ce duk abu ɗaya ne, ma'ana ba za ta murguɗe ba, ba za ta karkace ba. Wa mana'aha min at-tahafuti wal inhiraf. Na'am, sannan ya hana ita wannan ƙasa min at-tahafut, yani at-tasaqut. Ba ƙasan nan da muke rayuwa a kanta, da tana zabtarewa tana faɗuwa, tana zabtarewa tana faɗuwa, tana zabtarewa tana faɗuwa, wata rana za a waye gari babu ita. Kamar da za mu ɗauka ga wani margegen dutse, wannan margegen dutsen, ko kuma ga wani dutse yana ta zabtarewa yana faɗuwa yana faɗuwa yana ta zabtarewa, wata ran za a waye gari babu shi. To ita wannan ƙasa ɗin Allah ta'ala ya tsare ta, ba za ta yi haka ba. Sannan ya ce wa arsa autadaha, Allah ta'ala ya tabbatar da turakunta, su ne duwatsu, ko kuma a wani suna, kuma mu ce duwatsu suna daga ciki. Wa daraba sidadaha ko sudadaha, Allah ta'ala ya ainihin kafa ainihin duwatsu a cikin ita wannan ƙasa. Wastafada uyunaha, Allah ya bubbugar da koguna daga cikin wannan ƙasa. Wannan malamai abin da suke faɗa shine cewa lallai Imam Ali alaihi salam, idan muka ɗauka daki-daki yadda ya ɗauko yana maganan nan, Allah ya ƙirƙiri ƙasan nan, ya sanya mata, ya tabbatar da ita, sannan ya zamanto cewa ya ƙirƙiri duwatsu a cikinta, ya ƙirƙiri ruwa, ya ƙirƙiri kaza. Malamai suke bayani, ishara ce, nuni ne zuwa kan tartibi daki-daki daki-daki yadda Allah ta'ala ya halicci ita wannan ƙasa, wanda malamai masu ilimi na geology sun san wannan, kuma suke jinjina wa Imam Ali alaihi salam ƙofar ilimin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.